Na zo ne in tabbatar wa mutane cewa Buni alkhairi ne a gare mu matasan jihar Yobe gabaki ɗaya. Yanzu haka ɓangaren Yurota ya ɗibi matasa 650 wanda suke ƙarƙashin state government ana biyan su. Mai Mala Buni ya rage raɗaɗin talauci a cikin 100 kashi 95 ya rage mana raɗaɗin talauci. Yanzu ba inda zaka ga ɗan jihar Yobe ka rena shi. Ni ma ci ma zaune ne, ina zaune kawai haka ba aikin yi, wani abubuwa da makamancinsa. To alhamdulillah yau na je na koyi kasuwanci. Yanzu haka mutanen da suke ci a ƙarƙashina sun kai mutane 2 zuwa 3. Duk makarantun da Boko Haram suka ƙona dukkan Mai Mala Buni yanzu ya gina su, kuma ya nemo malamai ƙwararru, yanzu haka ana koyarwa inda ma ba taɓa kai musu makarantu ba ma alhamdulillah faɗin jihar Yobe an kai musu makarantu. Daga zuwan Mai Mala Buni duka asibitin da Boko Haram suka ƙona shi da makamancinsa duk Mai Mala Buni yanzu ya tayar da su suna aiki. Ba lungun da zaka je ka samu sako da zaka samu a jihar Yobe wanda alkhairin Mai Mala Buni bai je ba, koko ka je ka tarar da babu asibiti babu shi, wannan ƙarya ce. Duk wanda ya gaya maka ce masa ƙarya yake.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Abba gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Abin da yake tafe da ni shine kamar abin da kamar yadda mutane suka sani ɓangaren Buni alheri. Na zo ne in tabbatar wa mutane cewa Buni alkhairi ne a gare mu matasan jihar Yobe gabaki ɗaya. Akwai wasu abubuwa da matasa suka manta in tunatar musu da shi cewa daga zuwan Buni mun samu ci gaba kala-kala a jihar Yobe wanda ba mu taɓa samun irin shi ba a jihar Yobe.
Wane irin ci gaba ka samu a jihar Yobe?
Ba kalan irin ci gaba da ba samu ba. An ka ɗauko ɓangaren koyawa matasa aiki an samu ci gaba.
Sai me kuma?
Yanzu in na ce maka ci gaba wanda aka koya wa matasa aikin yi, ka ɗauko kaman an ɗauko matasa ƙwaya 50 wanda aka je aka koya musu gyaran mota na zamani, wadda aka zo da su kuma aka ba su abubuwa na gyaran motan gaba ɗaya. Ba irin motar da yanzu ɗan jihar Yobe wadda aka je aka koya musu gyaran mota wadda ba zai iya sun ce sauke injin ɗin nan ya ɗaura shi ya gyara shi ba. In ka je kuma ɓangare ta biyu, ya ɗibi matasa ƙwaya 100 an je an koya musu harkan fenti, daga zuwansu kuma an ba su abin da za su je su dogara da kansu, ma'ana injin haɗa fenti. In ka je ɓangare na biyu, an ɗibi matasa ƙwaya 100 a kasuwan waya wadda aka je aka koya musu ɓangaren gyaran waya na zamani, wadda su ma da suka je suka ƙware akan wannan abin sun zo an ba su abubuwa na gyaran waya na zamani wanda yanzu haka suna dogara da kansu kuma suna amfana da wannan abin. Alhamdulillah, in ka duba iya wannan ma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Bayan haka Mai Mala Buni ya raba wa matasa jari wadda ma har mata zan ce. In ka duba ɓangaren masu ƙosai an raba musu naira 50,000 50,000 kwanaki baya. Aka zo ɓangaren masu shayi haka zalika su ma an raba musu naira 50,000 50,000, wasu ma 100,000 100. In ka zo ɓangaren kasuwan waya da kansa still an raba mana naira 50,000 50,000 a kasuwan waya, wanda kimanin mu ya kai mu 1,500. Alhamdulillahi, duk da ma saura ba su samu ba, da yawa da ya san samu.
Baya ga waɗannan tallafi da aka ba wa matasa, wane irin abubuwa gwamna Mai Mala Buni a jihar Yobe wanda za a bugi ƙirji da shi a ce ya taimaki 'yan jihar Yobe?
Alhamdulillahi, da yanzu in ka je wasu hanyoyi, da ni ma da ni da nake magana daga ciki ina cikin wanda ake cewa ci ma zaune, kawai muna zaune a majalisa sai hiran banza abin da muke yi. To alhamdulillah, daga zuwansa ya koya wa matasa ayyukan yi, kuma ya ɗibi matasa ƙwaya 250 mata da maza an kai su ƙasar waje sun je sun yi karatun digiri, wadda sun je kuma sun samu sakamako mai kyau. Insha Allahu rabbi zuwa gaba kaɗan za su amfani jihar Yobe gabaki ɗaya ma.
To ya batun harkokin more rayuwa a jihar Yobe?
Ba mu gama ɓangaren matasan ba ai.
To.
Still Mai Mala Buni ya ɗibi matasa yanzu haka ɓangaren Yurota ya ɗibi matasa 650 wanda suke ƙarƙashin state government ana biyan su. To kaga in ka duba ire-iren wannan abin, alhamdulillahi Mai Mala Buni ya rage raɗaɗin talauci a cikin 100 kashi 95 ya rage mana raɗaɗin talauci. Yanzu ba inda zaka ga ɗan jihar Yobe ka rena shi. Alhamdulillahi ni da nake maganan nan, alhamdulillahi lokacin da nake gaya maka ni ma ci ma zaune ne, ina zaune kawai haka ba aikin yi, wani abubuwa da makamancinsa. To alhamdulillah yau na je na koyi kasuwanci, kuma alhamdulillahi cikin taimakon Allah yanzu haka mutane da suke ci a ƙarƙashina sun kai mutane biyu zuwa uku. To kaga abin alfahari ne.
Baya ga ɓangaren su waɗannan matasa da gwamna ya musu tagomashi, akwai abubuwa irin su hanyoyi, lafiya, makarantu.
To in muka zo ɓangaren makarantu, dole komai sai da ilimi. Alhamdulillahi lungu da saƙo ba inda makarantar Mai Mala Buni bai shigo ba. In ka duba mu ma muna cikin ibtila'in da Boko Haram ta shafe mu. Alhamdulillahi duk makarantun da Boko Haram suka ƙona dukkan Mai Mala Buni yanzu ya gina su, kuma ya nemo malamai ƙwararru, yanzu haka ana koyarwa inda ma ba taɓa kai musu makarantu ba ma, alhamdulillah faɗin jihar Yobe an kai musu makarantu. In ka zo ɓangaren kiwon lafiya, yanzu haka muna da General Hospital da yake cikin garin Damaturu. Alhamdulillahi daga zuwan Mai Mala Buni mun samu General Hospital kusan ƙwaya shida. In ka zo ɓangaren asibiti, ƙananan asibiti muna da 178 a lungu da saƙo. Da wanda yake kaman misali zan ɗauko maka wanda yake kaman garin Katarko ko kuma garin Gujiba, kai ba ma garin Gujiba ba, garin Yadima, in aka samu yaro mara lafiya ko mace sai an ɗauko ta an kawo ta asibitin garin Damaturu. Alhamdulillahi daga zuwan Mai Mala Buni duka asibitin da Boko Haram suka ƙona shi da makamancinsa duk Mai Mala Buni yanzu ya tayar da su suna aiki. Ba lungun da zaka je ka samu, sako da zaka samu a jihar Yobe wanda alkhairin Mai Mala Buni bai je ba, ko ka je ka tarar da babu asibiti babu shi, wannan ƙarya ce. Duk wanda ya gaya maka ce masa ƙarya yake.
Yanzu menene saƙonka na ƙarshe?
Ɓangaren kuma ka je ɓangaren ruwan sha, ba inda wani zaka je ka samu bohol wallahi ya kai, mu ɗin yara ne, ya kai shekara 20 baya aiki. Alhamdulillah daga zuwa Mai Mala Buni dukka bohol ɗin da baya aiki dukka an tada su. Wasu ma injikan basu da kyau an mai da su na zamani wadda da rana suke aiki, daga rana ya fito ruwa yana wadatan ko ina da ina. Alhamdulillah faɗin jihar Yobe.
To ina saƙonka ga al'ummar jihar Yobe na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe zuwa ga shugaban ƙasanmu Alhaji Bola Ahmed Tinubu da ya duba ya matso da irin su Mai Mala Buni jiki. Bisa gaskiya har ga Allah in ka duba irin su Excellency Honorable Mai Mala Buni, CON Ciroman Gujiba, Walin Damaturu, Baradan Fika, jajirtattu ne wanda suna son ci gaban arewa, wanda suna son ci gaban matasa, wanda suna son ci gaban al'umma talakoki na ma Najeriya gabaki ɗaya. Kuma kar a manta mutanenmu na Borno da Yobe, mu tashi tsayin daka mu yi addu'a, mun manta da addu'a. Boko Haram laɓewa ta yi. To kuma kwanaki biyun nan yanzu gashi suna ta fito mana a ƙauyukanmu. To mu dage da addu'a, Boko Haram sai Allah. Yadda jami'an tsaronmu suka jajirce su ma su ga sun kawar da wannan matsala na su ga su zo su ga ƙarshen sa. To mu ma mu dage musu da addu'a, Allah ya ba su ikon nasara, Allah ya ba su nasara akan wayannan 'yan ta'adda da suka dame mu a jihar Borno da ma Yobe, Adamawa. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu gabaki ɗaya.